Bayani akan cewa musamman a wato ainihin malaman baya-baya akan cewa ita akan samu cewa mutum yana da halin da zai yi, amma a daidai lokacin ko a daidai sanda zai fitar ba shi da kuɗin da zai bayar. Haka malamai suka ce idan yana da tabbaci zai samu ya biya.
I can hear
Wataƙila wanda ake zuwa ne a ƙarshen na aiki na gwamnati ko na kamfani.
Can you hear me now? Can you hear me?
To kuma sai zama lokacin Lokacin ba san da ake biya ba.
Can you hear me? Can you hear me?
To suka ce Ya biya domin yana da tabbacin inda zai samu ya biya.
Can you hear me?
Amma idan ya kasance shi dama wato ainihin ba shi da In ya samu ma a wato in ya ba shi da shi a Kuma nauyi ne.
Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? You can hear me? You can't hear me.
A malaman baya baya suka ce
Because you're talking here.
Sai ya ware A iya abin da shi da iyalinsa zai ishe shi a iya wannan wunin da ranar.
But can you hear me? Can you hear me? Hello, hello, hello.
Abin da ya ɗora a kai ko da bai kai adadin abin da zai bayar ba, to sai ya zama shi ma da ya bayar ɗin ya samu wannan ko ba a nema a kansa.
Hello?
Amma fa idan mutum yana da halin da
Hello, hello.
No, I'm not hearing myself.
Bai fitar ba, to a mazhabar Malikiya ba ta faɗuwa, ko yaushe ne ana binta. Ba ka zakar ba, kana da damar da za ka yi, kawai ba ka yi ba, ana binka.
Hello, hello, hello.
Hello, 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 hello. I can't hear myself.
Ka samu ka bayar, za ka biya, ana binka kuma ka Saboda an fito a fitar da ita a sanda aka ce wato ainihin a fitar da ita.
I'm hearing. Hello, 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 hello.
Wannan muna ɗan jan hankali ne mutane ba don ba a sani ba, saboda kuma sun yi bayani a kafofin yaɗa labarai tun gabanin wannan rana.
Hello, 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 hello.
We need one.
Saboda haka wato ainihin muna ta tunatar da kanmu Da wannan abubuwa.
Mic is this.
Sannan kuma
No, that
yanzu na limamin Kano ya ci gaba da cewa waɗannan bayanai wato ainihin dukkanin waɗannan an yi su a guraren tafsirai da kuma wato ainihin guraren karatuttuka waɗanda aka gudanar watan Ramadani. An yi karatuttuka akan abin da ya shafi wato ainihin durus wa ibar na wato ainihin shi kansa watan Ramadani. Shi kansa wato ainihin yan akwai abubuwa da yawa da za a iya koya a cikin wato ainihin wannan wata mai albarka. Saboda haka wato ainihin mai girma limamin Kano
Mahalarta wannan babban taro da su manyan baki Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf za su halarci wannan waje. Mutane da dama na ci gaba da shigowa daga ɓangare daban-daban katafaren wannan babban fili.
Ya yi cewa da yawa a rayuwarsa, ya yi, ya yi, ya yi, ya kuma yi. Waɗansu ma sun yi gwargwadon yadda suka yi. Za a zo ranar gobe kiyama ana raba ladan wanda suke ciyarwa, kowa a bashi. Shi wannan da ya yi, wanda ya sa ne a ciki, sai ya ga ba a bashi ba, sai ya je ya ƙauye ƙorafi, ya ce ai wannan ciyarwar ni ma na yi ta. Sai a ce da shi to shi kenan. Ai kai bambanci waɗannan sun yi ne don Allah, kai kuwa ciyarwar da kai kai ne don mutane su gani su faɗa. To ai sun gani su faɗa a duniya, kawai da haka ladan ka ya ƙare a sama. Shi yasa kullum muke maimaita wato ainihin ikhlasi a wajen ibada, domin a zahirin abin kana kallon sa ibada ne, amma idan shaiɗan ya shiga sai ya gurɓata maka shi, sai ya zama kai a wato ainihin ba ka samu ladan ba. Shi yasa wani hadisi yake cewa wato ainihin ita riya tana cinye ladan kyawawan ayyuka kamar yadda wato ainihin wuta take cinye busasshen itace ko karmami ko wani wani makamashi. Saboda haka lallai wato ainihin mai ƙoƙari mu gyara wannan wato ainihin abin da shi ɗan yake so ya zama ya an zama a ciki. Sannan kuma ɓangaren ciyarwar nan, za mu karanta nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. A cewa wato ainihin abubuwa guda uku Ubangiji yana rantsuwa a kan cewa ba sa tauye dukiya. Wanda ciyarwa tana da ciki, amma ne a shekaru da ya yi ya mutu ya kullum shaiɗan shi ne zai zo ya gaya maka, ya ce to kuma bayan ni kuma ba to a wannan halin da ake ciki ai ba kaza ba kaza, sai ya ta kawo maka ba in na bayan na rasa ba wanda zai bani kaza kaza kaza. Amma ga ma'aiki ya yi rantsuwa ya ce abubuwa guda uku wato ainihin ba sa tauye dukiya, ba sa tauye dukiya. Sannan kuma a mai girma limamin Kano ya ci gaba da kiran bayan Allah, yake cewa mu yi ƙoƙari mu ban kwana da watan Ramadan, ko mu yi ban kwana da watan Ramadan, to mu cika muke son.
So kamar yadda ake ci gaba da kasancewa tare da Premier Radio kan mita 200.7 FM ta rediyo da shafin Facebook. Yanzu haka ana ci gaba da dakon ƙarasowar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da sauran muƙarraban gwamnati da ake sa ran za su halarci wannan filin idi na Ƙofar Mata, wanda da zarar kuma sun shigo kowane lokaci daga yanzu za a tayar da ita wannan sallah ta idi.
Su ana da raya su shekaru ɗaruruwa, mu kuma ma'aiki ya ce mafi yawancin wato ainihin shekarun al'ummarsa zai zama a rancin shekara 60 zuwa 70 za a yi ta tafiya. In ka ɗauki ƙididdigan masu mutuwa a wannan al'umma, za a ga waɗanda suke waɗannan tsakanin shekarun sun fi yawa. Waɗansu suna haura, waɗansu suna kasa, amma an ka ɗauki ƙididdiga sai ga waɗannan sun fi yawa. To tunda mu ba a ƙaddara mana za mu tsaye rai kamar waɗancan ba, alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai aka ba mu daren Lailatul Qadri, wanda idan bawa ya tsaya ya kyautata ibada a cikin ta, wanda an ambace shi da cewa ya fi alheri sama da wata 1000, wata 1000 shekara 83. To shekara 83 in Allah ya yi wa mutum gamdakatar ya tsaya a rayuwarsa ya samu daren Lailatul Qadri na shekara 10, kaga shi ma wato ainihin sai ya samu ya kai shekara 800 da wani abu kenan in ibada, in ya kyautata ibada a wannan. To ai kaga wato ainihin falala ce, alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama muka samu. Shi yasa kullum ake kira mutane da su guji kasala wato ainihin a irin wannan kwanaki masu albarka da aka gudanar da ibada. Don haka wato ainihin ya zama wato ainihin abubuwa ne da aka gudanar da su, kuma dukkanin ibadun da aka yi sai zama da mun dora da su. Sannan kuma mai girma limamin Kano ya ci gaba da cewa wato ainihin mai maraba da wannan wata na Shawwal. Ya ce mu ban kwana da Ramadan ko mun yi ban kwana da Ramadan da aikata ayyuka na alheri. To shi kuma wannan da ya shigo na Shawwal, mai maraba da shi da istighfar da sauran aikata ayyuka na alheri. Wato mu shige shi tun a nan farko, tun a yau ɗin mu yawaita alheri a cikinsa. Sannan kuma mai girma limamin Kano ya ce lallai wajibi ne a kanmu mu kiyaye harsunanmu Gabanin tuba-tubai, ma'ana abin da za mu yi amfani da harshen.
Kuna waje, an tashi lafiya.
Mu yi amfani da harshen mu, mu yi abin da za mu samu lada a wurin Allah. Domin shi harshe da muke gani, za ka iya sarrafa shi ka samu lada.
To, wa alaikum salam. Ahmad Hamisu Gwale, barka da wannan
Sarrafa shi ka samu lada shi ne.
To, da fatan an tashi lafiya kuma barka da sallar mu.
Ya zama koyaushe kana istighfari, kana haila, kana salati ga ma'aiki.
To, masu sauraro, assalamu alaikum. Tare da Ahmad Hamisu Gwale da ke zama a studio, Premier Radio ta halarci babban masallacin Idi na Ƙofar Mata, inda muke gabatar muku yadda za a gudanar da sallar Idi karama. Kuma a daidai wannan lokaci, Ahmad Hamisu Gwale, mukarraban gwamnati ake dako zuwa, duk da cewar hakimai na mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero sun riga sun zauna a wannan farfajiya ta manyan baki, inda ake dakon karasowar shi kansa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma shi gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mukarrabansa. Tuni dai wannan fili na Idi ma iya cewa ya cikar kwari da dukkanin al'ummar jihar Kano, domin akwai jami'an tsaro na 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya, jami'an tsaro na civil defense, 'yan karota da 'yan hisba da dukkanin hukumomin tsaro don tabbatar da cewar an samu cikakken tsaro. Hanyoyin da za su sada ka da wannan fili na Idi duka ba abin da kake iya gani sai jami'an tsaro da kuma al'umma. An samar da kyakkyawan tsari na yadda kowa zai shigo. Sabanin waccan shekara ta babbar sallah, a iya cewa kasan shi ne wanda aka yi rusau da ƙasa da sauransu, abin da an dai kawai zo an yi ne. Amma yanzu ma iya cewa gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da gyara wannan fili, domin an katange wajen wannan farfajiya ta manyan baƙi inda suke zama. An tsara abin, an cire gilashin nan, an yi farin fenti wajen da ya iya cewa daidai yake. Wanda suka ziyarci shafinmu na Facebook Premier Radio 200.7 FM sa iya ganin wannan farfajiya. Kuma ina jin kugin jiniya ake ji wanda ke labarta cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na dab da shigowa a wannan farfajiya ta filin sallar Idi, wanda kowane lokaci daga yanzu da zarar ya shigo kuma ana dakon shigowa mai martaba sarki, shine za a tayar da sallah. To, bisa al'ada akan gudanar da sallar Idin ne ƙarfe 8, sai dai yau ba mu san watakila me ya faru ba, kamar an ɗan jirkirta, domin har yanzu da nake ma maganan nan agogo na nuna ƙarfe 8:30 har da minti 1. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bai ƙaraso wannan farfajiya ba, kamar kuma yadda nake ji ma daga waje-waje mun jiyo kugin jiniya wanda ke labarta cewar lallai kam gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yana dab da shigowa wannan farfajiya kamar yadda muka gani.
Haramun ne a taɓa shi ta hanyar yi masa ƙazafi, ƙage da
To, kamar yadda na faɗa ma, shi wannan babban filin idi da aka yi katange ba inda za ka ce ma akwai wurare, domin mu da muke nan gaba-gaba muna hanguwa ba wani inda za mu ce wai waje ne inda mutane ba su cika shi ba, wanda ya nuna cewa al'ummar jihar Kano sun fito. Muna iya hango gadar saman nan ma mutane ne a tsaye ko ake hango cikin wannan farfajiya, wanda ke nuna cewar gaskiya an halarci wannan sallar idi, mutane da yawa sun fito filin idin nan na Ƙofar Mata. Eh, kamar yadda muka labarta kenan, kaga yanzu ƙarfe 8:30, watakila ana sa ran nan da zuwa ƙarfe 9 saura kwata ko kuma zuwa ƙarfe 9 kaga an yi sallar idin a bana. Duk da cewar gwamnan jihar Kano yakan dan gudanar da takaitaccen jawabi kafin tayar da sallah, to har yanzu dai idan mun samu za mu haɗa kuma za mu ci gaba da labarta abubuwan da ke afkuwa a wannan fili. Muna tare da Ibrahim Hassan Hausawa da Zunnuraini Isa Bello, wanda ita ce tawaga da take gabatar da yadda wannan hawa yake kasancewa. Kamar yadda kuma muka ambata, idan sha Allah akwai hakimai da dama waɗanda suka ziyarci Facebook za su ga hotunan waɗannan hakiman da kuma irin tsari da aka gudanar na wannan zama. Ku ziyarci shafin Premier Radio 200.7 FM, wanda zuwa yanzu ina ganin mutum 295 da ke makale da wannan shafi. Balarabe Musa ya turo da saƙon fata alkhairi da barka da sallah.
Akwai Gaddafi A Ahmad Karo shi ma da ke tare da mu, Haidar Sale Ibrahim shi ma yana cewa masha Allah. Nuraini Isa, muna tare da kai a wannan farfajiya kuma kake kula da wannan shafi na Facebook. Ina ganin jajayen huluna nake hangowa daga ita mashigar wannan waje, wanda alama ce na nuna cewar ita wannan gwamnati dama akwai mataimaka na musamman, akwai SRS da sauransu. Na nuna cewar kamar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf na dab da shigowa wannan haraba ta manyan baki inda za a tayar da wannan sallah. Ina ganin Zunure mu dan matsa can gaba domin haskawa masu sauraro da bibiyar Facebook yanayin manyan baki daga fadar gwamnatin jihar Kano waɗanda za su shigo wannan. Kuma yadda masu sauraro kuke jin mu, ana gabatar da ɗan jawabai ne a daidai wannan lokaci ga su waɗannan hatimai, kamar yadda bisa addini ya zayyana, kafin a tada sallah akan ɗan yi jawabai. To na'ibin masallacin ne ke gudanar da wannan jawabi, duk da cewar shi Farfesa Sani Zaharuddin, babban limamin jihar Kano, yana zaune a gefe yana dakon shigowar manyan baki. To kamar yadda masu sauraro kuke bibiyar mu da bibiyar shafin Facebook, tuni gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya riga ya shigo wannan farfajiya, kuma yana cikin farar motar nan ne doguwa wanda yake tare da dukkanin makarrabansa. Kuma daidai ƙofar shiga wannan wuri akwai jami'an tsaro na farin kaya waɗanda suke ta ƙoƙarin tabbatar da tsaro, iyaka wanda ya shigo shine zai shigo wannan farfajiya. To a daidai wannan lokaci an riga an buɗe wannan mota, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da sauran mukarraban gwamnati ke ƙoƙarin shigowa wannan farfajiya. Kuma a daidai wannan gabar su dai jami'an tsaro suna ta ƙoƙarin tabbatar da tsaro a kuma ga wane ne ya kamata ya shigo, wane ne bai kamata ba. To mukarraban gwamnati sun fara shigowa wannan wuri a daidai wannan lokaci. Ma iya cewa shi gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf wato suna tsaye daidai yayin da ita kuma wannan motar ta zo daidai dab da shigowa wannan farfajiya. Premier Radio kan mita 200.7 FM daga nan babban masallacin Idi na Ƙofar Mata, inda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke shigowa. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Alhaji Umar Haruna Doguwa shine yanzu aka yi sako daga mota ya shigo wannan farfajiya. Akwai Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗaya daga cikin wato 'ya'yan mai girma gwamnan jihar Kano, shi ma yana wannan tawaga ta gwamna. Sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Baffa Bichi shi ma ya shigo wannan waje inda ake ciki. Kamar yadda kuka ji, sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi shine yanzu ya sako shigo wannan farfajiya. To mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya shigo wannan wuri inda ake ta ƙoƙarin nuna masa hanyoyin da za su shigo. To gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya riga ya shigo wannan waje. Gwamnan na tare da mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda tuni ma iya cewa tawagar gwamnatin jihar Kano ta riga ta shigo wannan farfajiya. To kuma baya ga su akwai mukarrabai na gwamnati, kwamishinoni daban-daban sun riga sun shigo. Cikowar mutane ta hana cewar sai jami'an tsaro da suka yi amfani da hikimomi da dabarori, sannan shi kansa gwamnan jihar Kano ya riga ya shigo. Ma iya cewa bisa al'ada gwamnan ne yake fara wucewa, sai kuma mataimakinsa, sai shi kwamar da rashin lafiya shi ta sakataren gwamnati, to shi ma ya biyo ta wata hanya ta daban. To amma dai alhamdulillah ma iya cewa waɗannan jigajigai da ke fadar gwamnatin jihar Kano sun riga sun shigo wannan waje, kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya riga ya shigo wannan farfajiya, kuma ma iya cewa yana neman wuri da zai zauna. To yanzu a iya cewa ana dakon shigowar wato mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda bisa al'ada da zarar shi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigo wannan farfajiya ake tayar da wannan sallar Idi. Kamar yadda muka bayyana, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na zaune, sannan hagu da shi akwai mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai kuma sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa.
Premier 200.7 zangon FM ke kasancewa tare da mu daga filin Idi na mata da halarci sallar idin ƙaramar sallah daidai wannan farfajiya. Muna tare da kai Ahmad Hamisu Gwale. To zuwa yanzu dama kamar yadda na gaya ma, bisa al'ada yadda abin yake, gwamnan jihar Kano da makarraban gwamnati suke zuwa su zauna, amma gabaninsu hakimai su suke fara halartar wannan farfajiya. Daga bisani yanzu dai ana dakon shigowar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda da zarar ya shigo kowane lokaci daga yanzu za a tayar da wannan sallah. So, tun daga shekarar 2018, 19, 20, 21, 22, 23 har zuwa wannan shekara ta 24, gaskiya ba a taɓa kaiwa irin wannan lokaci ba, kuma har yanzu babu, ba mu san dalili ba. Amma dai daidai wannan lokaci shi ma dai ana dai dakon shigowar mai martaba sarkin Kano ne Alhaji Aminu Ado Bayero. To, wataƙila dai gaba kaɗan akwai Ibrahim Hassan Hausawa wanda yana wajen wannan.